Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 201. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda nake ce muku. Nan ya zauna ya mata nasiha, don shi a tunaninsa har yanzu tana nan da mugun ƙudurinta a raine. Bai san ƙaniyarta take ci a wajen su sake ba 'yan Boko Haram ba. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Satin da uku a asibiti, don dole anti ta dawo ta zauna da ita. Ji mami ta dinga yi tamkar kar a sallame ta. Gashi ta kasa gaya ma anti abin da ke faruwa saboda tsoron uwan gala da Sahiba. Suna komawa gida kuma anti kwanan tafiyar kawai su Sahiba suka zuga ta akan ta je abinta. Za su ci gaba da kulawa da mami. Kuka mami ta sanya ba ta son anti ta tafi. Sai abin ya ba ma anti mamaki sosai. Wai yau Kamila ce da kuka ba ta son ta tafi. Lallai mata sun fara yin laushi ashe. To ita dai anti lallashinta ta yi akan ta yi haƙuri, za ta yi ƙoƙarin ta dinga zuwa akai-akai. Haka ta tafi ta bar mami na kuka. Kamar jira su Nuratu suke, anti na wucewa suka kama mami suka lakaɗa mata duka. Wai tana son ta tona musu asiri a wajen anti. Haka ta ta rantsuwa da ba su haƙuri. Bayan sun ja mata dogon gargaɗi suka batta da ciwon jinyar jiki. To wannan irin azabobin fa da mami ke fuskanta kenan tun da su AA suka tafi. Idan kaga ta samu sassauci sai anti ta zo kwana 2. Tana tafiya ake ɗorawa daga inda aka tsaya. Da a ce wani zai duba jikinta, sawun bulalai ne kace-kace don sun zame mata tabo. Yau tun da suka yi waya da Ummu ta ce mata sun kusa dawowa, ji mami take tamkar ta ihu da murna. Har yanzu zuciyarta ba ta ƙaunar Ummu. Amma ta san wasu gidan zai zame mata rahama ta wani fannin. Dan za ta samu sauƙi daga cin ubanta da take a hannun su uwan gala da Sahiba da Nuratu. Ni ko na ce Hajiya Mami Kamila ta mata gargajiya. Wa ya gaya miki Barna gabas take? Ba mami ba ce ke amsar sakamakon abin da ta shuka ba. A nan ƙauyen su kawo mani ma Hajiya Basariya ma na amsar nata sakamakon ne. Ba duka ba zagi ko hantara. Wannan karon ko aiki babu ma mai saka ta a gidan su kawo mani, kawai sun zuba mata idanuwa. Azabar cin abinci da na canjin waje kawai ke ƙona mata zuciyarta da rayuwarta. Tana gama iddata kuma akwai wani mutum da ke mutunci da kawo mani a can ƙauyen gaba da su ya zo yana son aurenta. Mutumin shine mai unguwar ƙauyen su. Yana da shanaye da gonakin noma. Da haka a yankin ƙauyen yana cikin masu kuɗin da ake lissafi da shi. Suna hulɗa sosai da kawo mani don abokinsa ne na amana sosai. Matansa uku da yara kusan 28. Ya je maka dan Alhaji Balala ma ake kiransa. Kar ku ɗauka dukiyar tasa yana da wani haɗaɗɗen gida ne. A'a, sam ba haka ba ne. Gida ne dai irin na ƙauye jallaka. Sai dai ƙaton gaske ne don duk yaransa maza idan sun yi aure a nan suke yankar waje su yi ɗaki su kewaye. Hakan ya sa ma gidan albarka sosai, zama na family house. Na aƙalla yaransa maza sun kai bakwai da iyalansu. Ɗakunan matansa a jere suke reras har guda uku, falle-falle ɗaiɗai, sai doguwar baranda. Abin da ya ɗan ɗara gidan Alhaji Balala da na sauran ƙauyen filistar da ya ma ɗakunan matansa. Kana kuma da doguwar barandar da aka kuma shimfiɗe gaban ɗakunan nasu suma da siminti. Sai kuma na tsakar gida da ke iyakar tsawon baranda da faɗinta. Ba a abincin safe a gidan Alhaji Balala balle na rana. Tuwo ne ake yi ƙatuwar tukunya, duk bayan kwana 2 a raba, kowacce ta ɗauki nata da na 'ya'yanta ta adana ta ta ɗumama sa. Da yake tuwon ana yin wadatacce kam sai kwana 2 ma ya cika wata bata gama cinyewa ba. Abin da ya rage ɗin sai ta shanya ya bushe ta adana kayanta. Ran da suke jin kwaɗa ta dafa da barkono da manja da ɗan magi kamar shinkafa. Dan sai an daka shi sannan. Shi ne mutanen ƙauyen suke kira da baduwa. Ku wallahi na ce muku akwai daɗi, masu sauraro. To wai a haka mutane ke ganin gidan Alhaji Balala wadace yake da abinci. Don sauran gidajen ma wasu sai su yi sati ba su ɗora tukunya ba. Musamman idan damuna ta gabato an cinye amfanin gona. Lokacin da iya ke sanar ma Hajiya Basariya batun Alhaji Balala, hankalinta ya shi yayi. Ta shiga wasu Alhaji Balala ta san yana zuwa wajen kawo mani duk bayan kwana 2 a cikin idanuwanta. Kawo Mani ya fi shi shekaru, amma shi ƙato ne da ƙibarsa ga tsayi masha Allahu.
Kullum za a gan shi cikin manyan kaya na yadi mara fasali, shi dole ga Alhaji. Amma wuyan babbar rigarsa kawai ka kalla da hularsa daudar da ke jikinsu sai ta saka ka amai. Bakin nan ba a magana don yana cin goro. Ga uban gashi ya tara a fuska babu gyara, duk ya dukunkune ya yi kudu-kudu. Sai ka ce dole sai ya ajiye sajen a fuskarsa. Kafarsa ko faso ba a magana. Sai kai ajiyar kwandala a wani ramin ta zauna abinta ta hutawarta. Yana da arzikin kuɗin ƙauye, sai dai fa ba a ci sai iya cikinsa. Don kuwa kullum yana ƙauyen su Kawu Manu wajen mai shayi da tsire don babu su a nasu ƙauyen. Shi yasa ƙaton cikinsa ba a magana. Idan yana tafiya har nishi yake tamkar mai shirin haihuwa. Ji Hajiya Basariya ta yi amai na shirin taso mata ta fashe da kuka tana faɗin. Haba iya, ni ce wancan mutumin gujakin zai ce yana so har ya zo ya gaya min? Wallahi Allah ya kiyaye. Ko a ɗan aikin gida na ma ba zan iya ɗaukarsa ba, na rantse da Allah. Dariya ma abin ya bawa iya, ta kalle ta ta ce mata, "Lalle samun wuri. Ina ma laifin da kika samu Alhaji Balala ɗin. Mutumin kirki, abinci baya yankewa a gidansa. Ki ha mafarkin samun wata daular rayuwa da tafi wannan kike yi? To ai sai ki matsa ki yi ta jira, kin ji?" Da harara Hajiya Basariya ta raka bayan iya tana ƙunƙuni. Kamar magana ta wuce. Bayan kwana 2 Kawu Mani ya ce mata ta je sauro su gaisa da baƙo. A tunaninta daɗi ne ko wani daga birni. Kawai ta ci karo da Alhaji Balala Shirim zaune cikin wata daddaudar shaddarsa da ta yi uban squeezing. Ga wata shegiyar hularsa a karkace, shi ala daula ya zo zawarci. Ji ta yi amai na neman taso mata. Nan ta kau da kai tana zubar da yawu. Shi ko sai faman washe mata baki yake yi, haƙora jajir da goro. Ganin ta ƙi magana ya kalle ta ya ce, "A a a a a Hajiya ta an fito? Ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya." Maimakon amsa masa gaisuwar sai cewa ta yi, "Kaga, me ya kawo ka gurina?" Alhaji Balala ne ya bushe da dariya ya ce mata, "Haba Hajiya ta Basari." Ni kwa na ce Basari, Alhaji Balala ya iya saka suna. Wato Hajiya Basari, duk namijin da kika gani ya zo gun mace kamar ki ai alkhairi ne ya kawo shi. Alkhairin ma na aure. Mu ba yara ba ne, don haka babu wani batun kwana-kwana, aure ya kawo ni. Kawunki ya san ni, ya kuma san wane ne ni. Ke duk ƙauyukan nan idan kika ce Alhaji Balala ko yaron goye ne, in dai yana magana zai ce miki ya san ni. Don haka babu wasa a lamarina, zan riƙe ki amana kuma zan yi dimta miki daidai gwargwadon iko na. Hajiya Basariya ta ja tsaki kana ta ɗora da cewa, "Kai ni fa ka ishe ni da magana. Kar ma ka wahalar da kanka, ni ba na son ka, jibe ka. Kai banda kaddara ko a hanya ka ganni ka isa kai min magana ma? Ɗan gadin gidana ma ya fi ka komai wallahi, wawa banza ba ƙauye." Bata ƙarasa ba ta saukan lafiyayyen mari a kumatunta. Juyawar da za ta yi ta ci karo da Kawu Manu. Fuskarsa ta nuna matsanancin ɓacin rai da fushi ya kalle ta ya ce, "Yanzu Alhaji Balala ɗin kike zagi Basariya? Saboda ki nuna wa duniya ke mara tarbiyya ce? Da shekarunki da komai amma baki da isasshen hankali? To bara ki ji, auren Alhaji Balala babu fashi. Dan ni ma na gaji da zaman min da kike a gidana wawuya kawai. Alhaji, ka je ka shirya nan da kwana 3 kacal ka turo magabatanka." Kuka sosai Hajiya Basariya ta fasa tana faɗin, "Wallahi da na aure sa na gwammace na gudu kuwa." Nan ta cikin gida da gudu fu. Ƙwafa Kawu Mani da faɗin, "Shi kenan Alhaji, in dai da sadaki a tattare da kai mu je masallaci yanzu yanzun nan. Dole ne na nuna ma yarinyar nan bata isa ba kuwa. Duk da ita ce dai take da damar zaɓar mijin aure a yanzu, to ba ta da cikakken hankali. Ni zan zaɓa mata dan ba zan yi sake na bari ta koma birni ta sake fanɗarewa ba." Bakin Alhaji Balala a washe miƙe na faɗin, "Ai ko yanzu yanzu nan zan aika gida a ɗauko min malam. Allah isaka da alkhairi ya ba da ladan zumunci." Ni kam na ce kambun ubancan. Hajiya Basariya an shiga gidan ɗan Kande. Wa ya ga ɗaurin goro? Aure dai kam ya ɗauri tsakanin Hajiya Basariya da Alhaji Balala. Dan ana idar da sallar la'asar ya biya sadaki aka ɗaura. Sai ga Kawu Mani ya shigo da goro da sweet. Sai kuɗi 50,000 'yan 500 500.
Wani irin kukan tashin hankali Hajiya Basariya ta saki lokacin da kawu Mani ke musu bayani da ita da Iya. Ko kallo bata ishe shi ba. Sai ma miƙewa da yana faɗa mata ta shirya gobe zuwa jibi za ta tare ta bar masa gida. Dan ba zai iya zama da mai taurin kai da bijirarriyar zuciya irin tata ba. A gobe ma Alhaji Balala zai turo a fara kwashe kayanta zuwa can gidansa. Da haka Iya ta nemi waɗanda ta yarda da su su je su yi jeran. Su ma ne kawai Hajiya Basariya ba ta ba a ranar tsabar yadda ta ɗan gai musu kuka da bori. Da daddare ta gama shirin kayanta tsab da shirin guduwa, sai dai ta makaro. Dan kar kawu Mani ke kallanta. Tana fitowa ta ci karo da shi a zaune a ƙofar gida. Diris ta tsaya tana kallonsa kamar yadda yake kallonta. Sai kuma ya murmushi mai ciwo tare da faɗin: "Au, da guduwa kike shirin yi da auren wani a kanki? Kada ki fasa don Allah, ga hanya nan." Ya yi maganar yana tashi ya shige cikin gida abinsa. Ga dai ƙofar a buɗe take kuma ga dama an ba ta, amma ta kasa yin komai. Sai ma rushewa da kuka da ta yi a wajen tare da zamewa ta zauna zaman dirshan. Haka ta ƙaraci kukanta babu mai lallashinta ta taso ta dawo cikin gidan. A Kano kam, zaune take tana shayar da bebinta yaro kyakkyawa ya yi bulbul gwanin ban sha'awa. Sosai yake kama da babansa. Haske kuwa nata ne. A zahiri yaron take kallo amma tunaninta baya tare da shi. Sagir da ya shigo kusan mintuna 10 ya fahimci hakan. Don ko shigowarsa da alama bata sani ba. Numfashi ya ɗan furzar ya wuce kicin ya ajiye kayan hannunsa ya fito. Sai da ya kai zaune har ya taɓa ta sannan ta firgita ta dawo tunaninta. Kalansa ta shi ma kallonta yake yi, sai kuma ta sauke kanta ƙasa. Kalanta ya ce mata, "Har yanzu jikin ne?" Kanta ta girgiza alamar a'a. "To me ke damunki?" Cike da son danna abin da ke ranta ta ce masa, "Babu komai fa, kawai dai na tafi tunani ne, sanda dawowa." Amsa mata kawai ya ba dan ya gamsu da abin da ta faɗa ba. Ita ma sai ta miƙe tana miƙa masa fodiyo ta nufi kicin. Babu jimawa ta dawo ta ajiye ruwan ta sa masa. Nan ta ɗan kalle sa yanda yake ma fodiyo wasa. Babu jimawa ta dawo masa da ruwa ta ajiye masa. Nan ta ɗan kalle sa yanda yake ma fodiyo wasa kamar yana yi da babba mai wayo ta ce mishi, "Kawo shi ka sha ruwa." Kallonta ya ce mata, "No, bashi, ɗan saka min ruwan wanka na watsa ruwa. Garin nan akwai yanayin sanyi sosai." Kicin ɗin ta wuce ta ɗauki kettle ta fito zuwa bayan rijiya ta zubo. Ko da ta jona a wuta sai ta yi tsaye, sai kuma ta ɗauki wayarta. Tana danna screen ɗin ya kawo haske, hoton AA ya bayyana. Ya yi matuƙar kyawu cikin ƙananan kaya sai kwat da ta kai masa har gwiwa farasol mai gashi. Ya saki katuwar hular rigar a bayansa ta kwanta. Akwai alamun kyakkyawan hannun mace da ke a kafaɗarsa, alamar tana a bayansa ne. Ko kuma zooming ɗin hoton aka yi ko kuma yanke macen aka yi. Yanda AA ɗin ya wani shegen murmushi, idanuwansa a limshe, gashinsu sun kwanta gazar-gazar. Ga murmushi akan kyakkyawan fuskar tashi kaɗan ya ɗan turo leɓɓansa gaba ya masifar yin kyau. Gashi ya fito tartar kamar kai magana ya amsa. Ajiyar zuciya Huzna ta sauke mai ƙarfi, sai kuma hawaye suka shiga tarar mata a idanuwa suka zubo sharar. Hannu ta sa ta share su. Sagir da ya ji shiru ya biyo bayanta. Kasancewar ta juya masa baya tsaf ya ga abin da take kallo. Da farko sai da zuciyarsa ta buga. Wani irin kishi mai zafin gaske turnuƙe sa. Har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya shiru ya koma da baya da baya. Kasancewar hankalinta ba a wajen yake ba ko motsinsa ba ta ji ba. Ko da ya koma falon ma da ƙyar ya iya nutsuwa ya control ɗin fushinsa, bayan ruwan yayi ta ɗauko ta fito. Da kallo ya bi ta ta shige ɗakin baccinsu. Bata wani jima ba ta fito ta ce masa ga ruwan can. Shi ma bai ce mata komai ba, ya miƙa mata fodiyo ya wuce. Duk yanda ya so ya shiga wankan kasawa, ya zauna bakin gado ya ciro wayarsa ya buɗe data. Karo na farko ya shiga Google ya fara searching sunan AA Darma da account nashi na media. AS kawai ya samu. Sai Facebook. Na Facebook ɗin ya fara shiga. Sai dai babu wani abin kirki ma a ciki. Dan posting ɗin abubuwan da aka yi ba su 10 ba, duk ma agogo ne. Amma kuma dai yana da followers. Da ya shiga ainihin profile ɗin account ɗin ma sai ya fahimci kamar ba ainihin AA ɗin ba ne. Fitowa ya shiga Instagram.
A nan ne ya fi gasgata AA ɗin ne da kansa. Sai dai nan ɗin ma babu wani posting ɗin hotonsa ko guda ɗaya, balle na matarsa ko wani family member na Darma kaf. Hotunan agoguna ne na manyan kai na masu hannu da shuni kawai. Ko da ya shiga comment na posting ɗin farko, ya ga kusan duk mutane ne ma ke masa comment ɗin ma. Fitowa ya zuciyarsa na tunanin to ina ta samu wancan hoton. Sai zuciyarsa ta ayyana masa ‘yan uwansa mana. Nan take ya koma neman account ɗin su babban yaya. Sai dai babban yaya irin AA ne. Shi ma a Twitter ɗin ne kawai yake da account, kuma babu komai a kai sai harkar business. Yaya Fauzan ne ke da Instagram da X ɗin. Nan ne ya samu hotunan babban yaya da AA ɗin har ma da na Abba. Mafi yawanci kuma hotunan sallah ne da na Juma'a, sai na ɗaurin auren raki. Akwai wasu hotunan da dama na zuri'ar Darma. Sai dai shi ma babu hoton mace ko ɗaya. Kuma babu irin wancan hoton da ya ga Husna na kallo. Ajiye wayar ya kawai ya shiga wanka. Abubuwa da yawa zuciyarsa ke ayyana masa. Ciki har da Husna na chatting da AA Darma ne ya turo mata hoton da kansa. Sai dai zuciyarsa na ƙaryatawa ta wani gefen. Dan ya san labarin wane ne AA Darma da ahalinsa akan mata. Kai har yanda Husna ta dinga bibiyarsa da ƙin kula ta duk sai da ya binciko. Washe gari yana son ture abin a ransa, amma zuciyarsa ta ƙi nutsuwa. Ƙarshe dai ya ɗauki wayar ta ya fita da ita bata sani ba. Da yake tsakanin jiya zuwa yau ya saka mata idanuwa sosai, ya fahimci password ɗin da ta canza. Yana gwada sakawa ko wayar ta buɗe. Haka ya shiga ya fara mata bincike daki-daki. Tun daga kan message bai samu komai ba, ya koma WhatsApp. Nan ma normal, sai sister ɗinta kawai da take chatting da su don canza mata layi da ya yi, dama babu duk wani ƙawaye yanzu. Nan ya koma Facebook, ba ta da account, ta bi dokar da ya kafa mata kenan. Sai ya shiga Instagram. Sai ko kai tsaye ga hoton jiya tana a kan shafin da hoton yake ma bata fito ba. Ko da ya duba mai account ɗin sai ga sunan Salim Muhammad Darma. Na ya shiga profile ɗin ya duba yaron, tabbas daga ganinsa kaga jinin Darma ɗin. Ko da ya shiga account ɗin sosai hotuna ne kala-kala na zuri'ar Darma. Akwai kuma na AA ɗin sosai a wajen. Don wanda ma Husna ɗin ke kallo kwana 2 da ɗora shi. Yanzu kam sosai hoton ya buɗe, alamar zooming ɗin nasa ita ta yi shi. Bayansa Black Beauty mace ce. Kai tsaye ya gane Manal ce tunda ya santa a gidan su Husna ɗin. Tana sanye da doguwar riga, ta ɗora ƙatuwar jaket a kai, alamar ba a Najeriya suke ba. Kwance take a bayansa, hannayenta duka biyu a kafaɗarsa. Ta kamo kunnensa ɗaya da bakin like tana cizon sa ne. Hannunsa ɗaya ya sa ya tallafo kan nata da shi, shi kuma. Fitowa Sagir kawai yayi daga account ɗin. Nan ya blocking ga baki ɗaya, ya fito ya deleting ɗin account ɗin nata na Instagram ɗin ma gaba ɗaya. Ko da ya dawo gidan bai ce mata komai ba, amma kai tsaye ya bata wayar. Sai ta nuna mamaki don bata san ya ɗauki wayar ba sam. A dabarbarce ta kalle shi ta ce masa, "A'a, dama waya tana hannunka?" "Mm," kawai ya ce mata ya wuce ciki. Nan da nan sai ta sha jinin jikinta. Zanen ta kwai Jacob Fodiyo na bayan ta, zuciyarta sai bugawa take da sauri da sauri. Instagram ɗin ta fara nema don ta goge, saboda bai san ta buɗe sabon account ba saboda ya hana ta. Sai dai mai app ɗin ma babu dalilinsa. Hakan na nufin ya gan shi kuma ya goge. Gaba ɗaya sai ta ji ta sake ruɗewa. Allah, tsoron Sagir take har cikin ranta. Duk da kuwa yana iyakar ƙoƙarinsa wajen janta a jikinta ta yadda za ta sake da shi. Amma ta kasa ƙarfafa kanta sam akan al'amarin nashi kamar wani asiri. Ko kuwa haƙƙin wulaƙanta shi da ta dinga yi ne a lokacin yana gidan su Oho. Dan babu irin zagi da cin kashin da bata yi masa ba ita da ‘yan uwanta. Musamman ma ita ɗin da ya nuna yana so. A yanzu kuma sai Allah ya saka mata ganin girman sadakwar jininsa ƙwarai da gaske. Balle ma tsakanin nan da wannan al'amarin ya faru tsakaninta da mahaifiyarta. Don ko da suka dawo Kano bai taɓa tayar mata da magana ba ko tambayar ta yanda aka yi. Ya dai sake ninka kulawar da yake bata fiye da da. Tana jin farin cikin yadda yake mata. Duk da dai tana jin tsoronsa. Gefe soyayyar AA na nan daram a zuciyarta. Babu kuma wani canji. A nan Saudiya AA ne a kicin a gidan da su Ummu suke yana dafa Manal kwai da ta ce tana so. Yanzu kullum a nan gidan suke yini, sai dare sai su wuce masaukinsu.
Jiya da Ummu ta fahimci yanayin Manal ɗin na canzawa, sai ta ce AA ɗin ya batta a nan ta kwana. Ba ƙaramin tashi hankalinsa ya ba. Ya mararece ma Ummu ya shagwaɓe murya wai Manal ɗin na taya shi aikin ofis ne maye da maye. Sai ta gama jin shi Abba da babban yaya na murmushi. Ya Fauzan kam ya saki baki da hanci yana kallon su kamar wani robot. Sai da ya gama tsara Ummu tsaf sannan ta kalle shi ta ce masa, "Kaga, ko ma dai menene ba za ta bi ka ba auta. Shi aikin ofis ɗin ma ba a masu tsohon ciki hutu ne? Kai baka ganin yadda gabaki ɗaya yanayin ta ya canza?"
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama, ba su da hips? Wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast amma na ruwa. Shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 da Turanci 081 42 80 0199 ko kuma 081 63 92 33 33, shi ne 08163923333.